Za su yi ta haka a sake don ba a ba su tunani na ƙwaƙwalwa na tunani ba. Kai sai Allah ya maka ƙwaƙwalwa, ulul alba, ulul nuha. Allah ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka tunani. Idan na faɗi wannan abin, me zai zama mini? Alkhairi ko sharri? Me riba ta a addini? Me riba ta a rayuwa? In akwai sai ka faɗa, idan babu sai ka faɗa. Ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka rubuta akwai raqibun atid, malaika guda ɗaya ne, shi yake dakon ka, shi yake bibiyar ka, zai rubuta abin da kake faɗi gaba ɗaya daga farkon sa har ƙarshen sa. Da ka ga kenan abin da zaka faɗa, za mu dukka za mu ba da ansa kan abubuwan da muka furta muka faɗa, kuma babu abin da yake halaka da ɗan adam sama da bakinsa. Shi yasa manzo Allah da zai fara magana akai sai fara ƙarshe, ya ce Mu'azu, kuffa alaika haza, ya ce Mu'azu, kame wannan abin naka. Manzo Allah sai ya kama harshen sa, ya ce ya manzo Allah, za a kama mai abin da muke faɗa? Manzo Allah ya ce wa hayya kubban nas ala wujuhihim aw ala manaqirihim illa hasaida alsinatihim. Ai babu abin da zai sa ma Allah ya kifa mutane a fuskar su a cikin wutar jahannama a bisa fuskokinsu, ai sai abin da harsunan su suka girbo musu. Da haka ɗan adam kan shi a wuta galibi to harshen sa ne kansa ya kai sa.